Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna salati da sallama a shugaba da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Da haka yan uwan, kai sabo ne a wannan tasha tamu, sai kai mana subscribing ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za ka gan shi ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka sai kai mana liking, kai mana share wayan uwa domin su su amfana wannan bidiyo da muke kawowa. Da haka a yau za mu yi magana akan gagarumin sirri, wato sirrin mallaka. Sirrin mallaka wanda idan ka gwada ko idan kika jarraba shi zaki amfana kuma zaki ji daɗi, zaki gode wa Allah subhanahu wataala. Da haka mace da take so ta mallaki mijinta ya biya mata buƙatar ta, ko kuma mijin da yake so ya mallaki matarsa ta ringa masa biyayya saboda kafa. Da haka sai ku biyo mu sannan a hankali domin ku ji wannan katafaren sirrin mallaka wanda aka jarraba shi aka gani. Da haka dan waƙa, kamar yadda kuke ganin wannan hatimi mai albarka da wannan sakandamin, da haka su ake samun allo mai tsafta mai kyau, ake samun tawada ake rubuta wannan rubutu. Da haka za ka sami allo tawada, za ka rubuta wannan hatimi da wannan sakandamin kafa bakwai. Idan ka sami wannan, idan ka rubuta shi, sai ka wanke, sai ka samu wani turare, wani garin magani da ake kiransa turaren farki da nasi, sai ka barbada a ciki, sai ka bismillah, sai ka niyya ce Ubangiji, mata ta wance, Allah ka mallaka min ita kamar yadda addini ya tanada. Sai ka sha wannan rubutu, haka za ka yi tsawon kwana 7. Don haka ita ma haka za ta yi da wannan niyyar Allah ka mallaka mata mijinta ta yadda zai daina kula wata bayan ita, ta yadda zai biya mata bukatarta. Haka ita ma za ta yi wannan niyyar, mace ce za ta barbada wannan garin magani, za ta sha tsawon kwana 7. Da haka shi wannan garin magani ana samun sa a kasuwanni, ana samun sa a Sabon Gari, ana samun sa a kasuwar Kurmi, ana samun sa a nan diloli. Da haka wanda yake son wannan magani sai tuntubi wannan lambobi da yake gani, ko kuma ya je kasuwar Kurmi, shagon Marigaya Alisan dan Jaji, ko kuma shagon Dan Kurma, ko kuma gurin Garba Mai Lemo, ko kuma gurin Musbahu Mai Baraini, ya tambaya, zai samu wannan magani mai albarka. Da haka wanda yake buƙatar sa sai tuntuɓi wannan hanyoyin da muka faɗa. Da haka mutum zai yi ne tsawon kwana 7, insha Allah zai yi wa Allah godiya, zai samu, zai ji daɗin wannan fa'ida tamu mai albarka. Da haka ana yin sa ne ta hanyar da ta dace domin ba a san mutum ya cutar da ɗan uwa musulmi. Da haka an yi an sadaukar da wannan laƙani saboda Allah da ma'aikinsa. Da haka sai wanda ya samu wannan shi ma fa'ida sai amfani da ita ta inda ya dace. Da haka idan kai sabo ne a wannan tasha tamu, da Allah kai mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun upload ɗin bidiyo za ka gan shi ba tare da ɓata lokaci ba, ko sai kai mana share ga 'yan uwa musulmai domin su masu amfana da irin wannan sirri da ake kawo musu. Muna salati da sallama a bisa shugaba da alayen da sahabbansa baki.